So kamar yadda na yi bayani tun farko, abin da za mu tattauna a kai zai kai guda biyar zuwa shida. Za mu yi magana kan ƙungiyar Real Madrid, wasan jiya, menene asalin gaskiyar wannan red card ɗin da aka bayar duka biyu, sannan kuma menene fahimta na. Sannan kuma za mu yi magana kan ƙungiyar Barcelona, wasan da za su fafata gobe. Sannan za mu yi magana kan wasan El Clasico, 'yan wasan da ke fama da rauni har yanzu, waye za su samu damar buga wasan, waye kuma ba za su samu damar buga wannan wasan ba. Za mu yi magana kan ɗan wasa Mbappe, za mu yi magana kan ƙungiyar Manchester City, za mu yi magana kan ƙungiyar Bayern Munich, za mu yi magana kan ƙungiyar Liverpool, za mu yi magana kan ƙungiyar Arsenal da dai duk wani abin da ya sawaka. Da farko dai game da ƙungiyar Liverpool, idan muka duba wasanni guda huɗu da suka gabata na ƙungiyar Liverpool, ina ji sun yi rashin nasara guda huɗu kenan a jere, wadda kuma kun san hakan, musamman idan kai la'akari da irin manyan 'yan wasa da ƙungiyar Liverpool ta saya a wannan kakar. Ina ji kusan kowa da kowa ya sa rai za su iya sake lashe gasar Premier League. Amma kuma kun ga yadda abin yake kasancewa, wasanni huɗu kenan babu nasara, dukkan wasanni huɗu ta yi rashin nasara. Sai magana game da ƙungiyar Arsenal, idan ka duba irin form ɗin da ƙungiyar Arsenal ke ciki a hali yanzu, gaskiya abin burgewa ne kuma abin tsoro ne. Idan ka duba, sun buga wasannin Premier League guda takwas kenan, kuma duka wasannin nan wasa ɗaya kacal aka doke su, shine wasan da suka fafata da ƙungiyar Liverpool. Sannan sun yi draw, sun buga 1-1 tare da ƙungiyar Manchester City. Sauran wasannin gaba ɗaya sun yi winning. Haka zalika idan ka duba wasannin su a Champions League, sun buga wasanni guda biyu kuma dukkan sun yi winning. Haka wasan da suka fafata a EFL Cup, sun yi winning wannan wasan. Yanzu haka ƙungiyar Arsenal ne ke jagoranci a gasar Premier League da maki 19, yayin da ƙungiyar Manchester City ke biye da su da maki 16. Gaskiya Arsenal ana cikin yanayi. Sannan batu kan ƙungiyar Manchester City, dama maganar da nake so in yi kawai game da ɗan wasa Erling Haaland ne. Idan ka duba irin ƙwarewa, irin yanayi da ɗan wasa Erling Haaland yake ciki yanzu, gaskiya abin a yaba masa ne. Idan ka duba wannan kakar kawai, a wasanni a gasar Premier League ya buga wasanni takwas, a wasanni takwas kacal, amma ya zura ƙwallaye 11, sannan ya samar da assist biyu a wasanni takwas kacal. Idan kuma ka duba ƙoƙarin sa a gasar Champions League, ina ji ya buga wasanni biyu, sannan ya zura ƙwallaye ko guda uku ne, I think. Sannan a wasan qualification ɗin nan, World Cup qualifier, ya buga wasanni guda shida, ya zura ƙwallaye 12. Idan ka duba yanayin da ɗan wasan yake ciki, gaskiya ɗan wasan shi ma ya cancanci yabo ta musamman. Idan muka koma Germany, idan ka duba ƙungiyar Bayern Munich, zaka ga da cewa a halin yanzu dai a duk duniya babu wanda ke da nasarori kamar ƙungiyar Bayern Munich a wannan kakara. Sun buga wasanni 11 kenan, kuma dukkanin wasannin nan sun yi nasara. Babu wata ƙungiya da ta yi nasara a wasanni gaba ɗaya a wannan kakar sai ƙungiyar Bayern Munich. A ɓangaren Barcelona, 'yan wasan da ake da shakku a kai ko za su buga wasan gobe sun haɗa da ɗan wasa Ferran Torres. Akwai shakku ko zai samu damar buga wasan gobe wadda Barcelona za ta fafata da ƙungiyar Olympiacos a gasar Champions League. Haka zalika ɗan wasa Raphinha, shi nashi tun shekaran jiya ma rahotanni suke ta fitowa akan cewa ba lallai ba ne ya samu damar buga wannan wasan. Idan kuma bai samu damar buga wasan gobe ba, kun ga akwai shakku kenan ko zai samu damar buga wasan da ƙungiyar Barcelona za su fafata, wasan El Clasico. Idan kuma hakan ta tabbata bai samu damar fara wannan wasan ba, hakan na iya zamowa babban ƙalubale ga ƙungiyar Barcelona, kula da irin muhimmanci da ɗan wasan yake da shi a cikin tawagar ƙungiyar Barcelona. Yanzu dai Barcelona sun tabbatar da cewa ɗan wasa Joan Garcia ba zai buga wasan ba, sai bayan El Clasico zai dawo. A ɓangaren Real Madrid ko, 'yan wasan da ake da shakku a kansu, da farko ɗan wasa David Alaba, kun san ya samu rauni jiya, duk da dai ba a tabbatar da tsananin raunin ba tukuna. Ina ji result zai fito zuwa anjima, idan ya fito zan sanar da ku. Sannan kuma ɗan wasa Thibaut Courtois, shi tabbas babu, duk da cewa an buge shi dab da za a tashi wasan, amma da Xabi Alonso ya zo hira da manema labarai ya tabbatar da cewa ɗan wasan lafiya ƙalau yake, babu wani abin da ke damunsa, kuma zai buga wasan da za a fafata da ƙungiyar Barcelona, wasan El Clasico. So sai maganar ɗan wasa Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Su dama akwai kyakkyawan zato ko kuma akwai ƙwarin gwiwa mai ƙarfi da cewa 'yan wasan za su kasance kuma za su samu damar buga wasan El Clasico. So ana ma fata za su buga wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar Juventus jibi kenan. Kun ga idan suka samu damar buga wannan wasan, za su kasance 100% fit. An fi samun ƙwarin gwiwa kan ɗan wasa Arnold fiye da ɗan wasa Dani Carvajal. Kafin mu yi magana game da red card na jiya, wannan red card guda biyu, kada a mance jama'a a yi subscribing, a yi like na wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, ina so mu dawo gaba ɗaya kan YouTube, mu ci gaba da duk wani abubuwa akan YouTube sabida wasu dalilai wadda ni ma na san kun riga da kun san menene dalilin. So batun wannan red card guda biyun, gaskiya na biyun idan kuka duba kun ga foul ɗin farko da aka yi, definitely wanda wannan gayan yayi ma Vinicius, definitely wannan yayi deserving a bayar da yellow card. Sannan na biyun ma yayi deserving, ko da ɗan wasan bai zagi ba ko ya faɗi wani abu mai muni ga alƙalin wasa ko wani ɗan wasa, wannan foul kaɗai ma ya isa a bashi second yellow card. Kun ga wannan ɗin it is very deserving. Kamar yadda na yi bayani jiya, Red card ɗin farko ne nake ganin gaskiya bai cancanta ba, saboda dalilan da na yi bayani a bidiyon jiya. Wannan kawai shine fahimta na, amma menene fahimtar ku jama'a? Mu haɗu a comment section. Magana game da ɗan wasa Kylian Mbappe, ƙoƙarin sa nake son mu gane, irin bajinta, irin ƙwarewa, irin kyawun yanayi da ɗan wasan yake kai a halin yanzu. Ka duba wasanni 11 kenan, amma ya zura ƙwallo a kowane ɗaya daga cikin waɗannan wasannin. Gaskiya wannan abu ne da ya dace a yaba masa. Shi yasa nake cewa idan zai ci gaba da irin wannan bajinta, zai ci gaba da irin nuna irin wannan ƙwarewar har zuwa ƙarshen kaka, kuma yayi abin kirki a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Definitely idan za ka yi maganar kyautan Ballon d'Or, dole ka saka sunansa a farko-farko.